Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 4, wato 24 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Ƙaramin ministan gidaje da raya birane Yusuf Abdullahi Ata ya yi watsi da sakamakon zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da aka gudanar a ranar Asabar. A wani taron manema labarai a Kano a jiya Lahadi, ya zargi jam'iyyar NNPP da shigo da 'yan daba da makamai daga ƙasashen maƙwabta da jihohi domin yin maguɗin zaɓe. A nan ma jam'iyyar NNPP a Kano ta yi watsi da sakamakon zaɓen cike gurbi na ƙaramar hukumar Gaya da Tsanyawa da aka yi a ranar Asabar bayan ayyana wanda wato jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen. Shugaban jam'iyyar Hashim Sulaiman Dungurawa ya zargi INEC da tauye 'yancinsu bayan da ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A can jihar Jigawa kuwa, jam'iyyar PDP a jihar ce ta yi fatali da sakamakon zaɓen cike gurbi na mazaɓar Babura da Garki da aka yi a ranar Asabar, bayan da INEC ta ayyana Rabi'u Muktar a matsayin na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar a jiya Lahadi, ta ce wato mai ɗauke da sanya hannun sakataren yaɗa labaran ta Umar Kyari, ta ce bata gamsu da yadda hukumar ta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen ba. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama aƙalla maza 27 da mata 35 da ke aikata baɗala a wata santa ta NITT da ke Dawakin Kudu. Mataimakin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa. Ya ce hukumar ta kuma sake kama wasu mutane a garin Tamburawa su ma da ke aikata ba daidai ba. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom sun kama wani mai garkuwa da mutane da ake neman ruwa a jallo da kuma aikata wasu laifuka a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Timfure John ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi. Ta ce wanda ake zargi ya fito ne daga ƙauyen Ube da ke ƙaramar hukumar Opobo, kuma an kama shi ne a ƙauyen su bayan da ya kwashe watanni da tserewa. Duka-duka taƙaitattun labaran.